سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma 'yan uwa masu albarka barka da saduwa a wannan wuri mai tarin albarka, masallacin Juma'a na mai girma marigayi Sarkin Kofin Zazzau. Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Muna cikin yammacin Alhamis, daren Juma'a, yau 2 ga watan Muharram, wata na biyu jerin watannin Musulunci, hijiran manzan, wata na ɗaya kai jerin watannin Musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1445, wanda ya muwafaka da 20 daidai ga watan 7 miladiyar shekara 2023, don ci gaba da karatunmu na mako-mako a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Satin da ya gabata mun tsaya ko mun ji abin da malam ya mana bayani dangane da dalilai wadda suka sanya shirka ta zama ita ce zunubi mafi girma cikin jerin zunuban da ake saba ma Allah maɗaukakin sarki da su. Cikinsu kakaf babu kamar shirka. Malam ya gaya mana dalili na farko cewa shine mafi girman zalunci, kamar da ya tabbata a cikin Suratul Luqman aya ta 13, inna shirka la zulmun azim. Mun ji kuma dalili na biyu cewa Allah baya gafarta ma wadda ya mutu yana shirka bai tuba ba. Ubangiji ta'ala ya ba da wannan labari a cikin Suratul Nisa'i aya ta 48, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Dalili na uku, Allah ya ba da labari cewa ya haramta aljanna faufau ga wanda ya mutu yana shirka, kuma in ya shiga wuta babu ranar da zai fita daga cikin wutan. Dukkan wani nau'in ƙoƙari da ceto da masu ceto za su yi don a tsamar da waɗanda suke cikin wuta, to shi ba shi babu wannan, saboda faɗin shi ta'ala a cikin Suratul Ma'ida, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar, sai ce wa malil zalimina min ansar. Ba shi da wasu wanda za su zo su taimake shi akan hukuma da azabar da yake fama da shi a cikin wuta, dan a gafarta mishi, a yafe mishi, ya fita daga cikin wannan raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Kuma abu na uku shine shirka tana rusa aiki gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki a cikin Suratul An'am ya jero bayanai dalla dalla da irin tagomashin da ya ma wa'incan manyan annaban har guda 18 wanda aka faɗe su a jeren giyan ayoyin da suka zo a cikin Suratul An'am. Ta'ala a can karke ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Sannan muka ji faɗin shi ta'ala haka nan kuma a cikin Suratul Zumar yake faɗa cewa wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika. Yana magana da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin ilimin gaibin Allah ya san waɗancan annabawa da wannan manzan annabin karke manzan Allah sallallahu ba za su yi shirka ba. Amma tare da haka na Bahaushe yake cewa a tauna dutse saukowa dan aya ta ji tsoro, sai Allah ya masa kashe da amma da mu yake yi.
Yace hakika mun wahayi zuwa gare ka da waɗanda suka zo gabaninka, da za ka yi shirka da ayyukanka sun rushe kuma da ka zamo cikin masu asara. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Abu na biyar, cewa wanda ya yi shirka to jinin shi da dukiyarsa sun halasta. Ya faɗa, ya kafa mana hujja da ayan nan da ta zo a cikin Suratul Tauba aya ta 5. Ubangiji ta'ala yake cewa faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kullal marsadi. Ya tike mana da faɗin shi sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila nasa, nike jin nan muka tsaya ko, hatta yashhadu an la ilaha illallah fa idza qaluha asumu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha. Haka ne, za mu tashi dalili na biyar, na shida. Malam ya ce dalili na shida wanda yake nuni bayan ya kama waɗannan dalilai, ayan Suratul Ma'ida da kuma wannan hadisi wanda ruwaya ce ta Imam Bukhari da Muslim, wanda malamai suke cewa a cikin wancan ayan akwai tabbaci ko abin da ke nuni akan cewa kenan duk wanda ya mutu yana shirka jinin shi ya da dukiyar shi ya duk wanda ya zama mushriki ya zama mushriki jinin shi da dukiyar shi ya halasta. Haka nan kuma hatta wanda ya bar sallah ya daina ba da zakka, kamar da ayan take faɗi a can ƙarshe, shi ma dalili ne wanda za a yaƙe shi, jinin shi ya halasta, dukiyar shi ma ya halasta. Kamar yadda suke cewa wannan shine dalilin da Umar ya kafa, a Sayyidina Abubakar kai ya kafa hujja da shi ya yaƙi waɗancan da suka baki ba da zakka din. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Abu na shida ya ce anna shirka akbarul kaba'ir. Abu na shida wanda yake nuna akan cewa shirka ita ce mafi girman zunubi da ake saba ma Allah da ita, ya ce ita ce mafi girman kaba'irai a cikin dukkan wani zunubi, al-mubiqat ko muhlikat, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya sanya kana yin su ka faɗa cikin halaka da zafin nama ba ɓata lokaci suka kai mutum wuta, to shirka ita ce mafi girma a cikinsu. Akwai mubiqat ko muhlikat, zunuban da su kana yin su to shikenan babu wani ɓata lokaci, saboda nauyin girman laifin a wurin Allah, to kawai za ka iya shiga wuta ba matsala, nan da nan nan take, ba sai an yi dogon zance ba. To in ka tattaro waɗannan, to shirka tana samansu, ita ce babba a ciki. Me yasa? Ya ce kala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir. Yana magana a sahun farko da sabbansa, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda, da kuma dukkan waɗanda suka biyo bayan su suke rayuwa a tsari ta shari'a da addinin Allah, to da su ake. Nan ba Allah yana nan ba manzon Allah kai ya tsaya kaɗai akan sabai ba ne, hatta mu ma da mu yake yi, saboda manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya aiko shi ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. Manzon Allah ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, shin bana ba ku labari ba da mafi girman zunubi ba, zunubai ba? Shin bana gaya muku zunubin da ya fi kowane zunubi girma ba a cikin jerin zunuban da suke da girma? Qulna bala ya Rasulullah. Sabai suka ce, sai muka ce iya manzan Allah, ka gaya mana, muna sauraron ka ya manzan Allah, faɗa mana. Manzan Allah sai ce al-ishraku billah, shine yin ma Allah shirka. Zunubi mafi girma cikin jerin zunuban da ake saba ma Allah da su, manzo Allah ce al-ishraku billahi, shine yin ma Allah tarayya da wani da ba shi ba a cikin bauta. Yana a ɗauki haƙƙi na Allah maɗaukakin sarki a ba wani, to wannan zunubi ne wanda Allah maɗaukakin sarki baya ɗaga ƙafa a kansa. Kun buga wani misali a nan, Ubangiji ta'ala yake hani da tsawa akan shirka ko hatta mariya. Allah baya buƙata ka haɗa shi da wani a cikin aiki, ka nufi Allah da aikin kuma ka yi don wani ya bi ka, Allah baya so, baya karɓan wannan aikin. Saboda ya za ka haɗa shi da wani wanda yake naƙis, shi kamil ne gaba ɗaya yake so, cikakke yake so, ba a rabawa, ba sa rabawa tsakanin shi da wani. To balle kuma ka ɗauki haƙƙin nashi ka cokan ka ba wani.
Mun ba da misalai yadda shirka take ma aiki da misalai yadda munin shirka take, ko da a karan kanka kuwa. Misali, kamar yadda muka ce, ƙarshen wata an yi albashi ko kai ce fananka mai rai da lafiya da kaji ko kayan ciki, ka sai doya irin manya-manyan nan yan lafiya, ko a buga maka sakwara da wannan na miyan tumatir da kajin da ko kayan cikin da waye, a haɗa kulli shekin, a yi zobo ko a yi kaza, duk dai wani abin da ake tunani mutum zai dan more rayuwar shi, kai yi a ci a yi maka a gida. Sai ka zo masallaci kai sallan azhur a masallaci, kana tunanin an gama sallan azhur za ka koma gida ka je ka ci. To ilai Allah da ikon shi, kana zuwa Masar gida kai sallama, sai ka ga kafan takalmin namiji a ƙofar ɗakin. Kana shi buɗe ɗaki ka shiga, sai ka ga ga abincin nan an riga an zuba shi a kwano, amma an yi biji-biji da shi, an yi sukuwa, an yi duduma, alaman me? Ai an riga an ci. Ka yi waiwaya ka ji shiru, ka kira ta ka ji shiru, sai ka ji motsi a waɗaka kawai, sai ka shiga, sai ka ga amininka, amininka ba babba, amininka wanda kut da kut, bacci kawai ke raba ku, ya san sirrinka, ka san nashi, ba wani abin da yake zai shafe ka ka ɓoye mishi, saboda tsaban yadda da aminci. Shi ya rufa ka, shi ya kai ka ɗaki da sauransu. Sai gan shi kawai a kwance ya tada kai da filanka a kan gadonka, ita kuma ga ta a gefe tana mai fifita. Sai ka tarar da wannan, ya za ka yi? Ka sawwala ya wani mataki za ka ɗauka ga makan ka sani. To in har saboda wai matsayin shi a gurinka zai sa ka ƙauna kai ka ce ba komai, zai yiwu? To babu wani a duniya wanda za ka yi mishi shirka, Allah shirka da shi, saboda wai yana da matsayi, ko kuma ka ce Allah ya ɗaga ƙafa ya ce ba komai, babu shi. In dai shirka ne, kowaye kai ma Allah shirka da shi, sai Allah ya kona mutum. Wa ya fi annabawa da manzanni suka fi kowa daraja ko? To da za ka yi musu shirka, Allah shirka da su, Allah ba zai baka ba. Haka nan kuma duk yadda ka rena abin, ka tsawala wancan, in kai ne ya za ka yi? To kamar shi ne fa ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, kamar yadda aka yi maka wannan haka kai ma Allah. To ya za ka kasance tsakanin kai da shi wanda aka yi ma da abokin naka, kuma ya zai kasance tsakanin kai da matar taka? To karka ce ai wannan abu ne mai mafi kankanta, ba abin damuwa ba ne, abu ne wanda yake kaskantacce, wanda yake ba za a kula ba, Allah ba zai kula ba. Ko da shi kai shirkan, Allah ba zai daga maka kafa ba. The same abincinka ne har yanzu, ka koma gida bayan sallar ishan nan zaka ci, kana komawa sai ka tarar da ɗan kaɗan shekara 10 20 misali, ka buɗe kwanan kana cikin cin abinci, kawai zo ya zauna ya tsalma hannu yana ci. Ya za ka yi da shi? Eh, ya ka yi da shi? Za ka jure ma wannan yanayin? Tsakanin da Allah ba ka jure ba, ba ka wani. To kaga wannan a yafi wancan sauƙi. To amma ko wannan ne ba ka ɗauka ba, ta cewa an bashi nashi, an zuwa nashi, yana da kwanan shi, kwanan ka ya zo ya zauna yi ne ci. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Shi yasa yake ya zama cikin mafi girman manyan zunubi wanda suke landana suke tura mutum wuta. Shine annabi yake gaya masafansa, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda, ya ce wa uqul walidain. Sannan abin da ke biye ma shirka shine munana ma iyaye. Munana ma iyaye yana daga cikin abin da ke kai mutum zuwa wuta. Yin musu biyayya yana daga cikin abin da ke kai mutum zuwa aljanna. Saboda ka idan ka raba waɗannan biyun, kaga wurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya biyo bayan bauta masa shi kadai da kyautata musu wa iyaye, ko wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ko sai.
Ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini mai ihsana. In Allah ya zo ya ce a bauta masa shi kaɗai, sai ya ce su kuma iyaye, saboda girman haƙƙin da suke da shi akan ƴaƴa, ya ce su kuma a kyautata musu. Su ba a bauta musu, kyautata musu ake yi. Shi yasa idan ka akasta, to in ka mai da masallaci wurin kwananka saboda tsaban ibada, amma in kana muna nama iyayenka, to ba ka ba rahman Allah. Saboda hadisin Jibril da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana zaune da sahabbai, sai aka ga manzo Allah ya hau mumbarinsa, step ɗaya da ya taka sai ya ce amin. Da ya saka step na biyu ya ce amin, ya taka step na uku ya ce amin, sannan ya tsaya. Sahabbai suka tambaye shi bahasin amin ɗin nan guda uku, yake ba su labari Jibril ne alaihi salam ya zo ya ce zai yi addu'a ya ce amin. Daga cikin addu'o'in cewa duk wanda ya rayu da iyayen shi bai kyautata musu ba, to Allah ya nesanta shi a in Allah ya wurga shi a wuta, ya nesanta shi kuma a wutar. Ya ce ka ce amin, ya ce amin. To saboda ka kakka sulu da yawan bautanka da bin Allahnka, amma iyayenka kana wulaƙanta su, baka kyautata musu. Wannan kuskure ne. Saboda ka ba ya taɓa haifar da mutum ɗa mai ido. Saboda ka suna raye da bayan ba su raye, wajibi ne ka ci gaba da kyautata musu. In suna raye, ka faɗa musu zance mai kyau, ka kyautata musu duk abin da suke da buƙata daidai ƙarfinka ka ba su. Kar ka fifita ‘ya'yanka da matanka a kansu. Yawwa, kai gurin kyautata musu, fifita su akan ‘ya'yanka da matanka za su yi matuƙar suna da rai, suna relying a kanka. Wancan ai hadisin, ka koma wancan hadisin na waɗancan mutanen da suka yi tawassuli bayan da suka yi cikin tafiya su uku suka shiga cikin kogo dutse, Ashabul Kahfi, Ashabul Gar, da ruwa ya zo suka shige ciki, dutsen ya rufe, suka gane babu abin da zai fitar da su sai mai sai Allah. Suka ce su yi tawassuli da ayyukansu. Ɗaya tawassulin da ya ai akan me? Iyayen shi. Ya kiwo, ya dauran kiwo, bai dawo ba, ya dare bai dawo ba, ya zo ya tatso nonon, ya zo ya tara suna bacci. Ya ce ga 'ya'yan shi suna riƙe, suna jan mishi kafan wandon shi misali, suna neman su sha, amma ya bari sai ya ba iyayen, kuma iyayen suna bacci, yana bari ne har su tashi da kansu, kada ya tashe su ya sa musu ciwon kai. Wannan ya zama dalilin da ya sa Allah madaukakin sarki ya fitar da su daga cikin wancan kangin da suke ciki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To saboda haka kaga ashe kenan wa'annan ababen guda biyu suna da cikin zunubai manya, wanda hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim har yanzu sun rawaito hadisin. Malam ya ce qala al-Allama Ibn al-Qayyim, babba da malamin musuluncin nan al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Jawab al-Kafi, shafi na 109, yana cewa akhbar subhanahu, Ubangiji ta'ala ya ba da labari a wurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, annal qasd bi khalq, cewa manufa da yasa Allah madaukakin sarki ya halicci halittu gaba ɗaya, wal amru, kuma da umarninsu su yi su bari, shine an yu'rafa bi asma'ihi, shine bayi su san Allah madaukakin sarki, shi Allah madaukakin sarki a san shi. Kenan bayinsa su bibiye neman sanin Ubangiji da sunayensa, a san sunayensa waɗanda suke kyawawa, shine Allahu, shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Al-Malik, shine Al-Quddus, shine As-Salamu, Al-Mu'min, Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Qahhar, Mutakabbir, duk zuwa iya inda Allah madaukakin sarki ya sanar da mu cewa sunayensa ne. Dan babul asma babi ne wanda shi ma tauqifi, baka kirkiro ma Allah suna ka sa mashi sai sunan da Allah ya kira kansa da shi. An gane? Saboda ka shi yasa baka ɗauko sifa ka ce za ka tsago sunan Allah kai tsaye daga sifar, matuƙar ba sifar ba za ta ɗauki suna wanda yake dilala zuwa ga kamala ba. Saboda haka kenan ba kowace sifa ba ne ake tsago sunan Allah a ciki, amma kowane suna cikin sunan Allah yana kunshe da mene? Sifa ko? Yawwa, saboda haka in ka ce Allahu kuma ka san ma'anar menene Allahu. In ka ce Allahu kalma ce ko lafzul jalala ce, suna ne na alami, ita ce jagoran duk sunayen Allah, duka sunayen suna bin ita ce suna na alami. Shi Allahu al-ilahu ne al-ma'bud, kenan zul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. In ka ce Allahu, abin da kake hararuwa kenan, shi kadai ne wanda yake da ya cancanta da wannan matsayi na me? Na allanta.
Ya zama shi ne kaɗai za a bauta ma, kuma wannan allantar wanda bautan ga halittunsa gaba ɗaya shi kaɗai ne, banda shi babu wani. Shi yasa ya zama Allahu. Duk sauran aliha, allola da gumaka da waɗanda suke a mutum-mutumi wanda suke ba gumaka ba ne, a'a, wasu ne wanda ake suna da kima, suna da daraja, amma suna kwanci a ƙarshen ƙasa, ake jingina musu wani nau'i cikin nau'in bauta da tunanin suna amfana da wanda suke rayuwa. To kakaf ɗinsu su ba su cancanta a bauta musu ba. Sai ka ce wanda ya cancanta a bauta mashi shine Allah. An gane? Shi yasa kalmar tauhidi ta fassara kanta da kanta. Kalmar tauhidi ta ƙunshi ma'anarta da kanta, cikakken ma'ana wanda baya buƙatan wata kalma a baya ta zo ta ƙara mata haske. Siga ce wadda ta tsuke kuma ta takaita bauta ga Allah shi kadai. Shi yasa ya zo da la ilaha illallah. Kawai ana gaya maka ilaha ɗin can duk su ba su cancanta a bauta musu ba. Wanda ya zan cancanta ya zama abin bauta shine wane? Allahu. Saboda haka in ka ce rabbi Allahu, Ubangiji na Allah, to wallahi ba ka ba shirka fa daga nan. Dukkan wani rayuwarka, dukkan wani bukatunka, dukkan wani ibada, dukkan wani abin da za ka yi, to shi kadai za ka nufa. Neman ka, tsarinka, neman agajinka, neman jinkanka, fakewanka, dogaranka, tsoronka, ƙaunanka, kwaɗayinka, fatanka, fargabanka, tsoronka, bukatuwanka, neman tsarinka, neman agajinka, duka neman arziki, neman ceto, kakaf shi za ka nufa da su. Kana ɗaukan wani a nan ka juyar da ita zuwa ga wani, to Ubangiji bai daga kafa akan wani. Allah madaukakin sarki ya tsare. Saboda haka manufan kenan a san Allah madaukakin sarki da sunayensa. Kenan kowace suna, ai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa daga cikin sunayen Allah, inna lillahi tis'ata wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Ko cewa manzon Allah ya daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki akwai guda 99. Ba wai sunayen Allah ɗan guda 99 ba ne, a'a, daga ciki ne akwai wasu guda 99. Ba wanda ya san adadin sunayen Allah sai shi. As'aluka bi kulli ismin huwa laka, can ya ce aw me aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. To dukkan abin da ko manzala ce ko kuma kake banta da sani ya Ubangiji a cikin ilimin gaibinka, za mu iya kididdige shi? Ba za mu iya kididdige shi ba. Saboda kai inna lillahi, manzala ya ba mu labari daga cikin sunayen Allah, Allah yana da wasu sunaye daga cikin sunayensa guda 99. An gane? Wanda duk ya kiyaye su, man ahsaha, ba man hafizaha ba. Ahsaha malamai suke cewa me ake nufi da kiyaye su? Ka san su, ka san ma'anansu da abin da suka kunsa da sifar da suke da shi da abin da suke hukuntawa, kai aiki da shi. Kamar sunan Allah Allahu, suna ne na alami, shine wa al-ilahu, shine mai al-ma'bud, shine zul uluhiyya wal ubudiyya. Ka san sunan da irin wannan ma'anar, kuma tana hukunta cewa shi kadai zaka bauta ma. To sai ka san sunan da irin wannan kuma ka tabbatar da me abinda sunan take hukuntawa, shi kadai za a bauta ma. In ka ɗauko sunan Allah Ar-Rahman, kenan da zaran ka ɗauko sunan Allah Allahu, ka ce Allahu, kuma aka ganka kana neman agaji ko taimakon wani wanda ba Allah ba, to kaga ka kauce, baka aiki da ita ba, baka kiyaye ta ba. Dan an ce ka kiyaye ta ne, kiyaye ta shine mai kai aiki da ita. In ka ɗauko sunan Allah Ar-Rahman, suna ne na Allah mai rahama, yana kunshe da sifa ta rahama, kuma yana hukunta cewa Allah yana rahama ga bayinsa. Ai ƙarƙashin rahamansa ne muke numfashi, muke rayuwa. To ka yadda cewa duk wata rahama ta duniya da ta lahira tana hannun shi, tasu ce. In za ka nema a gurin shi za ka nema. Don faƙi shay'in la yu'dika, duk wanda bai da karfan fada ba zai iya maka kyautar ₦10 ba. To Allah shi ke da rahama, kuma rahaman shi ta gewaye komai. Sai ka nema a gurinsa, kuma ka hukunta Allah na rahama, ka dinga saran Allah zai maka rahama. Kar kai ma mummunan, kai ka hukunta, kar kai ma Allah mummunan fahimta. Allah bai rahama, kullum ka rinka hararo azaba, kana tunanin in mutum yana aika, kana aikata zunubi kawai shikenan ka halaka. A Allah yana nan shirye maka rahama, ne rahama a gurin shi kuma Allah zai karɓe ka. Ar-Rahim, Suka ce suna ɗaukar ma'ana ɗaya ko ɗaya tana ƙarfafa ɗaya ne. Wasu suka ce Ar-Rahman da Ar-Rahim kalma ce wanda suke suna da bambanci, wannan am ne, wannan khas. Amma wasu suka ce kalma ce wanda suke dukansu mutaradifat ne, sai da ta'akidi ɗaya take ma ɗaya. Rahim tana ta'akidi ne Ar-Rahman. Wasu suka ce a suna da ma'ana daban-daban. Ar-Rahman am ne, kowa na samun rahaman Ubangiji ta'ala a duniya kenan. Rahim ba suka ce khas ne ga masu imani kadai ranar gobe kiyama. Shi yasa yan wuta za su kalli yan aljanna su ce an afidu alaina minal ma aw mimma razaqakum rabbukum, qalu inna Allaha harramakuma alal kafirina. Yan wuta, Allah ya tsare mu da su, za su kalli yan aljanna su ce ku dan san mana wani abu na ruwa mu sha saboda bala'in kishi da suke fama da shi a wuta, ko kuma wani abin da Ubangiji ku ya ta'ala ya azurta ku da shi a cikin aljanna na ni'ima da jin kai da wadata. Yan aljanna sai su amsa, Allah ya sanya mu cikin su, su ce ai Allah ya haramta abincin gidan aljanna ga kafirai. To kaga duk wata rahama ta lahira ke bantacciya ne ga masu imani kadai. Amma a duniya da duniya ita ba bakin komai ba ne a gurin Allah madaukakin sarki. To shikenan sai rahaman aka raba, Allah ya ba wanda yake so da ma wanda baya so. A duniya wa ya fi kuɗi? Arna ne. To Allah yana son su? Baya son su, ya ba su. To kai ko tunda Allah ya baka musulunci, to ya maka babban baiwa da ni'ima. Shirya ba, in Allah ya yi maka shirye-shirye da kai, to arziki duk na duniya da lahira wallahi ya baka. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. To Allah ya baka shirya, maka baiwan, yayi maka duk wani baiwa da ake buƙata Allah ya bawa, Allah ya maka. Kawai abin da ya rage yanzu ka gode mishi ne wurin tsayuwa akan aiki. Duniyan duka ba ta wuce kwana 6, duk ba ta wuce haka. Kwanaki nawa ne a sati? 7 ne. To in ka wuce wannan ketaren kwanakin ba ka wuce wancan, in ka wuce wancan ba ka wuce wancan. In baka mutu litini ba, iyakanka Talata ai. In ka ƙetare Talata, wani bai wuce Laraba. In ka wuce Laraba, duk haka za ka dinga juya haka. A rayuwan tsukakkiya ce ita duniyan, ba ta da wata muhimmanci ne a gurin Allah madaukakin sarki. Saboda manzo Allah yake cewa law kanat ad-dunya ta'dulu inda Allah janaha ba'udatin ma saka fiha kafirun shurbatu ma. Inda duniya tana da matsayi a gurin Allah, da matsayin duniya ta kai matsayin fuffuken sauro. In ka ɗauki sauro, cire fuffuken shi, ka ɗaga fuffuken sauro ka kalla, inda duniya tana da daraja kamar fuffuken sauro a gurin Allah, to da kafiri ba zai sha makwal ne ruwa a duniyan nan. Amma yanzu kana tafiya a ƙasa, ka da gona, ka yi zufa, zai wuce ka a jib ya daga gilas yana shan raba. Azumi za ka yi ka kai da ƙyar, wallahi wani bai da abin da zai yi a buɗe baki da shi, amma shi gashi can arne ne ya sa cross a wuya, wani ma bai ma sa cross ɗin, shi ya fi arne ma zama arne. Ko akwai takadaran da su ba ma ruwansu da kiristancin, ba ruwansu da shi, ta'addansu kawai suke yi. To amma fridge ɗin shi ciki keke da kayan marmari, ɗakin shi in ka taka da duman kafet ɗin ɗakin ma sai ka ji kamar za ka nutse. Ko eh mana, a lokacin shi ga ya tasa apple da kataran kaza irin katon nan ya kai cinyan jariri yana tuga, ba ruwan shi, kuma Allah ya bashi. Kuma kai gashi ba azumi ka yi ba, amma gashi zaka sha ruwa da kyar. Wallahi wasu a Ramadan ɗin da ya wuce a masallaci suke buɗe baki. In sun yi na buɗe bakin a masallaci, to shikenan, wani anan yake samu, wani ya sa a leda ya sako daga shi babu. To kar ya dame ka saboda duniya wannan aikin banza ne. In dai Allah ya maka rahama, ya maka baiwa ta shari'a, to shikenan ka huta. Shine almaliku, shine mai iko da mallaka duniya da duk abin da ke ciki da lahira duka nasa ne. Wa inna lana lal akhirati wal ula, kai da shi ke da mallakan duniya da lahira. Duk wanda ya zo duniya da lahira, duk abin da wanda ya zo duniya kai afwan, duk wani abin da aka bashi to an bashi aro ne. Allah zai gaje shi. Inna nahanu narisul arda wa man alaiha wa ilaina turja'un. Saboda haka ranar lahira Allah madaukakin sarki zai damki ƙasa da hannunsa, ya nannaɗa duniya sama da ɗaya hannun. Allah ya ce anal maliku anal dayyan, ni ne mai iko da mallaka, ni ne mai sakayya. Ina wani mai motsi? Babu. To saboda haka wannan zai sa ka tsaya tsayin daka, ka san duniyar nan na Allah ne, Ka tsayu akan haka, ka rayu akan haka, ka bi Allah, saboda ya shimfiɗa maka duniya ne, ya kaddara maka rayuwa don ka samu rahaman Ubangiji ranar gobe kiyama. Kai aiki don wancan lahiran nasa ne. In baka bi Allah ba, babu wanda zai baka lahira. Ai haka Annabi sallallahu ya karantar da mu cewa yayi lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar mishi wa anzir ashiratakal aqrabi, sai ya kira Qurayshawa gaba ɗaya, ko ya ma'ashar Quraysh, mai ruwa ya ce au kalimatin nahwa, ko wata kalma wadda take kama da wannan, yace ishtaru anfusakum, ku fanshi kawunan ku daga azaban Allah ta hanyar mai imani da takawa. Yace la ugni ankum min Allah shay, ban iya amfana muku komai a gurin Allah ranar gobe kiyama in ba ku ba Allah. Ya kira Abbas bin Abdul Muttalib, ya kira Safiya amata Rasulullah, ya gaya mata irin wannan magana. Ya kira dangi Qurayshawa gaba ɗaya, ya shigo cikin gida ya kira mazumuntansa, sannan ya sake dawowa cikin gida tsundum, ya kira Sayyidatu Nisa'il Alamin fil janna Fatima, yace ya Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shi'ti. Yace ya ke Fatima diyar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yace tambaye ni abinda duk kike so na dukiya wanda nake da shi in baki. Yace la ugni anki min Allah shay'a, amma in baki tsaya kin yi abin da zai amfane ki ranar gobe kiyama ba, kar ki saki jiki sun ma a randa wai ni manzon Allah ne, ki ce ranar lahira zan cire da ke gaba. In baki ba Allah ba, yace ban amfana miki komai a gurin Allah ranar gobe kiyama. To ka shaidan da ya musu kenan. To in har Allah zai ga manzon Allah zai ga musu haka, to meye tunaninka a yau da zaka saki jiki ko in saki jiki sun ma a randa? Kawai muna tunanin akwai wanda suka wuce, in sun wuce mu ma mun wuce, Allah zai ba mu danshin su ya samu alfarman su. Ai bai Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda ka a san shi da sunayen shi, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Qahhar, duka duk wa'annan sunayen ka sani, ka san ma'anansu, ka san abin da suke nufi, kuma ka tsayu a kai ka aiki da su. Shine man ahsaha. Ba wai ka zo ka haddace ba, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim al-malik al-quddus as-salam, ba fa shine ba. A'a, kowace suna tana da ma'anarta, tana da abin da take kunsa, tana da abin da take nufi, tana da tax da ta dora maka ka kiyaye. To haka ake so mutum ya bibiye su, ya san su. Saboda haka ba kawai mujarradin sanin su kamar yadda da yawa haka muke rayawa a cikin zuciyarmu ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ya ce wa sifatihi, da sifofinsa. Mu san sifofin Allah madaukakin sarki. Sifofin nan in ma ya zama sifa ce zatiya ko sifa fi'iliya ko sifatul ma'ani, duka dai da duk wanda zaka kira su duka. Akwai sifofi wanda suke zatiya, akwai sifofi wanda suke fi'iliya. Sifofi wanda suke zatiya, walahu masalul a'la, ko Ubangiji ta'ala ya ce yana da sifofi wanda suke mafiya ɗaukaka. To mu san Allah da sifofinsa, kuma a bisa wancan ka'idar laisa kamislihi shay'un, babu wani abin da ya kama da shi. Duk yadda Allah ya siffata kanshi da suna da wata sifa, kai afwan, Qur'ani ta'ala ya saukar da ita da yaren mai Larabci ne. Kuma abinda malamai suke cewa al-asl fil kalam al-haqiqa, idan Allah ya zance shi wannan sifar ma'anarta a yaren shi ake nufi, ba aka san haka ba. Saboda haka ka tabbatar da abinda Allah madaukakin sarki ya tabbatar makansa. Allah madaukakin sarki ya tabbatar makansa da sifa ta kaza, sai ka tabbatar. Me yasa? Saboda shi ya siffata kansa da shi ya kira, ko manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar masa da shi. Shi yasa mawqifin Ahlus sunna wal jamaa fi babil asma'i was sifat shine imani bi kulli ma warada fil qur'anil karim wal ahadithu sahiha min sifati llahi allati wasafa biha nafsuhu. Duk sifar da Allah ya siffata kansa da shi tabbatarwa suke, ba su da shayi. Aw wasafahu biha rasulahu, ko manzansa ya siffata shi da su alal haqiqa, ko bisa ga haqiqa ne. Aka ce alal haqiqa, abinda ma'anar kalmar take nufi a yaran shi ake nufi. Ya Iblis, ma mana ka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya? Ya shedan, me ya hana ka kai sujada ga abinda na halitta da hannayena? Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullaha fawqa aydihim. Ko to haka misali, to duk wa'annan sifa din, sifofin sifatul yad kenan, to Allah yana da shi, amma ya hakikanin sifar yake ba a sani ba. Abinda mai risala ya gaya mana kenan, alwasifuna ɗin nan, duk wanda ke iya siffata kaza da kaza da kaza, yace ba sa iya riskan hakikanin sifar Allah madaukakin sarki. To.
To me ko matsalar? Sai ka tsaya ka tabbatar da ita yadda take. Ƙoƙarin binciken ya take ai ma matsala ne. Ba a kai nan ba, babu ruwanka da wannan. Saboda haka wa ma alaina illa min illa tasdiq kawai, iman wal tasdiq shine ala abin da ke ala ra'as wal ayn. Ina fata mun gane. Saboda haka mu ba su yadda suke. Lokacin da aka zo aka yi ma Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, tambaya akan al-istiwa, wani ya shigo ya ce Allah ya ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Sai ya ce to ya sifar daidaiton yake? Yana tambaya akan kaifiya ne. To mu Ahlus sunna abin da aka karantar da mu ko aqidar mu, baka tambaya akan kaifiyan sifar Allah, baka tashbihi, baka tamsili, baka ta'wili, baka tahrifi, baka kuma ta'dili. Zaka tabbatar masa ne da sifofin tunda ya faɗa ka yadda, kuma haƙiƙanin sifar da ya faɗa haka ake nufi, ba mujazi ba, babu tawili. Inda Allah yana so ya faɗi wani sifar ba wannan ba sai ya faɗa. To amma Allah wannan ya faɗa, mu ba za mu ci gyaran Allah ba, ba za mu yi mishi kanikanci ba. An gane? Ba za mu ma Allah ilhadi a cikin abin da ya shafi sifofinsa ba. Sai mu tsaya inda muka tsaya, waya kifa inda amrihi wa nahyihi kenan. Saboda haka sai mu tsayi akan haka, abin da aka tsare da mu kenan. Haka sa manzon Allah ya rayu da sahabbai. Lokacin da ake ma annabi wahayi, haka ya karantar da su, haka ya karantar da sahabbai a hadisansa. Babu wani sahabin da ya bi kwakwafi ya gane ya yake, bare ya tashbihi ko ya ta'dili ko ya tamsili. Haka suka karantar da tabi'ai, tabi'ai, tabi'i, tabi'i, tabi'ai suka karantar da tabi'i, tabi'i na suka karantar da su malik. Ba a taɓa samun wanda ya zo ya tambaya ba. Ran nan kwatsam sai wannan ya zo ya tambaya ce ya kaifiyar daidaiton Allah yake. Yana so a nuna mishi yadda ka daidaita ne, yadda ya daidaita ne, yadda ya daidaita ne, yadda na daidaita ne. A gaya mishi kaifiyan, a ce kaza da kaza shine sifa. Sai Imam Malik ya shiru, da ya tada ka sai ya ce al istiwa ma'lum, daidaito abu ne sananne. Dan me ka san me ake nufi da istiwa? Shine daidaito a yare. Yace wal kayfiya majhul, amma yanayin yadda Allah ya daidaita abu ne wanda aka jahilta, babu wanda ya sani, saboda Allah bai bayanin daidaita. Yace wal imani bihi wajibun, kuma kai imani da Allah ya daidaita wajibi ne. Yace wa su'ala anhu bid'atun, kuma ka zo kana tambaya akan sifar Allah ya yake, ya ce bid'a ne. Me yasa? Saboda manzon Allah ya karantar da sahabbai, sahabbai ba gun ba wanda ya buɗe baki tambaye manzon Allah ya sifar Allah kaza take. To yanzu kai kaga kai ne kai bid'a, kai abin da ba a yi zamanin sahabbai ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wa su'ala anhu bid'atun. Saboda haka babu ruwanmu da wannan. Saboda haka ka'idar mu ita ce a ka'idatul amma fi babil asma wa sifat shine laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, wa huwa samiul basir. Ko Allah yana ji na gani, amma babu wani abin da ya kama da shi a duka sauran sifofin, har ta ji da gani din. Ina fata mun gane. To a san shi da sifofinsa, kar a jingina sifar Allah ko kar a sifata Allah da wani abu, kar a kamanta Allah kai da wani abin da ya halitta. Iya inda aka samu kamanceceniya shine ta sunan kawai, amma hakikanin sifar ɗaya ne ba ɗaya ba ne. Wasu sifati yawa. Sai ce wa yu'bada wahdahu wala yushrik bihi, kuma a bauta masa shi kadai, kar a yi masa shirka. Wannan shine manufan halitta da umarni da ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni din. Yace wa an yakuma nasu bil qisti, kuma mutane su tsayi da adalci. Me al qist? Yace huwa al adl, shine adalci, aji abu a inda yake. Allah yana da haƙƙi, to ka tattara haƙƙin Allah gaba ɗaya ka bashi. Bayan Allah suna da haƙƙi, kowane ka bashi haƙƙin shi daidai shi. Kada ka ɗauki haƙƙoƙin nan guda biyu ka mai da su ɗaya. A'a, ka ware ka bambance, ka ware ka bambance. In dai har a gidajenmu ana bambance mana tsakanin kwanukanmu, a zuba mana abinci daidai mu, ko ana haɗaka ne, ko ana bambancewa tsakanin kwanan mai gida da kwanan yara, kai hatta kwanan yaran gida da barorin gida akwai bambanci. Haka ne ko ba ka ba ne? To ai kaga ana bambancewa. A rayuwar mu haka muke, komai aji aji ne, kowa akan bashi daidai shi. To akwai abin haƙoƙin Allah shi kaɗai ya cancanta da shi, shi kaɗai kuma yake banta da su, to ka bashi. Waɗanda ba shi ba, halittun bayansa, su kuma suna da haƙƙi daidai su, su ma ka ba su. Kada ka taɓa ɗaukan haƙƙin Allah ka ba ku. Shine adalci. Shi yasa bautan wani Allah sai ya zama zalunci, shine shirka. Alladhi qamat bihi samawati wal ard. Wannan da wannan adalci din, qist din, tauhidi shine sama da ƙasa ta tsayu da shi. In babu tauhidi duk rugujewa za su yi wallahi. Na rantse maka da Allah, da babu tauhidi babu adalci, wallahi da sama da ƙasa tuni sun rushe.
Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda akwai wani Allahn ba Allahn asali a sama ba, suna da yawa, ai za a yi a yaga ne. Inda akwai wasu alloli kuma a ƙasa, su ma Allahn ne, ai da shi ma an yi a yaga. To shi ne Allah a sama, a ƙasa kuma shi ke mulki mallakan ƙasa. Shi ne Allah a sama, shi ne Allah a ƙasa. Shi ake bauta ma a sama, shi kuma ne kadai ake bauta ma a ƙasa. Babu wasu wanda suka cancanta a bauta musu ko a sama ko a ƙasa da suke existing, suke tafiya kafaɗa kafaɗa da Allah Maɗaukakin sarki, babu. Lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Babu wani kini. Inda akwai, da tuna an yi ayaga. Wallahi da tuna an yi ayaga. Shi yasa ka ji sama shiru, ƙasa shiru. Ai yanzu misali, kila ka wuce ka ga wasu shuka sun fara yaushe ɗazu da rana ko wurin 12 zuwa ƙarfe 1 ko. To haka yake so, kuma akwai wanda ya sai ce ba haka ba. To inda wani Allah ba sai ce to ayi ruwa, shi kuma ba haka yake so ba, ɗaya Allah. To yanzu me za a yi? Rigima za a yi. In kana so ka gane typical example, dan girman Allah ka bari lokacin zafi, ka samu yaranka guda uku, ka sa su a cikin katifa ɗaya, ka ba su matashi ɗaya, ka ba su abin rufa ɗaya, ka ce musu kwana lafiya, ka ce su kwanta, kai ku koma ɗaki ka kwanta. Baccin zai yi? Ai wannan baccin ba shi baya yi, ba za ka yi bacci ba kai kanka, saboda sun dinga rigima kenan. A lokacin da wannan yake so ya rufe fuska, wani zai ce ne shi yana son ya sha iska ne. Lokacin da wannan ya juyo nan zai ce kana turo min numfashinka, ka juya can. Haka za a yi ta rigima. Wannan mayafin sai an yayyaga, katifan ma sai an ja, sai an keta. To kuma ma ka ce wannan ya kwanta ta nan, wannan katin katifa, wannan ya kwanta ta can, babu zafan ba komai, kawai a kwanta ne. Wannan ya ce kin turo min kafa ko ka turo min kafa. Ka ji wannan ya kwantsa mai ihu, ka zo me ya faru? Ai shine yake turo. To bari a ce kuma akwai wani abun bauta da ya cancanta a bauta mai a sama ko a ƙasa. To ai da babu tauhidi da tuna an yi aya musa. Yanzu Najeriya tana zama shiru ne saboda shugaban ƙasa kwara ɗaya ne. To wani ya fito ya ce shi ma shugaban ƙasa ne, ya kwashe nan, wani ya ce ya kwashe can, kaga me za a yi? Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ubangiji ta'ala, malam ya ce kama kala ta'ala, Ibn Qayyim Jauzi yake cewa kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinat, hakika mun aiko da manzanninmu bil bayyinat, da hujjoji bayyana. Wasu malamai suka fassara bayyinat a matsayin barahin, hujjoji wanda Allah madaukakin sarki ya ba manzannin da shi, wanda zai ƙarfafa su akan da'awarsu, hukunce hukunce da wanda su ƙunshi shari'o'i daban-daban, an gane, wanda suke karara, wanda kowa ya kalle su zai san tabbas wannan ababe ne wanda duk wanda ya tsaya a kansu ba zai lalace ba. Wanda manzan Allah, Allah madaukakin sarki ya mishi wannan baiwa din. Lokacin da musulunci yake tashi a hankali a hankali, mushrikan Makka suka ga alamar musuluncin nan bayyana samun karbuwa, sai suka aika wakilai a wurare mabambanta. Duk hanyar da za a shigo Makka sai suka sa wakili. Duk wanda zai shigo Makka su datse shi, su hana shi zuwa ɗakin Ka'aba, saboda kada zo ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya mishi tallan musulunci, ya ji Qur'ani, musulunta. Akan hanyar su ta zuwa Makka su ziyara, akwai wani adif, akwai ɗaya daga cikin su, Tufail bin Amr Dusi, shata ne na kabilan Dusi, mawaƙi ne na ƙarke, mai fasaha, babba ne kuma yana da abin hannunsa. Ya zo ziyara ɗakin Ka'aba, sai ya tarar da wannan, ya ce kaji kaji matsalar da ke faruwa, akwai wani na nan ɗan sihiri ne, in ka je zai sihirce kwakwalwanka, kakka yi da ma ka je wurin. Shi kuma ya zo ya je ziyara ɗakin Ka'aba ya zirce wa'innan gumakan da ke ciki. Abin da ya fito da shi garinsu kenan. Ya daure bai je ba. Da ya sake dawa aka yi karo na biyu, da aka sake dawa karo na uku, ya ce zan ɗauki mataki. Sai ya samu auduga ya toshe kunnuwansa da shi, ya zo ya wuce ɗakin Ka'aba. Da ya zo ya tarar, ya shiga, ya zo ya tarar da Annabi yana tilawan ayan Qur'ani. To ka san Qur'ani Allah ya saukar da ita dan ya gajiyar da Larabawa, mu'jiza ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda suna da fasaha, suna gasan fasaha ko. Sai Allah ya saukar da Alqur'ani dan a zaman matsayin mu'jiza ya gajiyar da su. To sai ya ji abin ta kama kwakwalwan shi, sai Allah ya taimake shi, ya wuce ya tafi gurin gunki, amma sai bar kunnen shi na dama.
Tare da manzon Allah ya bar hankalin shi ya tafi da zuciyar shi can. Kenan yana can amma yana jin Qur'ani yadda Allah yake zance daki daki gurin ban sha'awa. Ya ga wannan tsarin ya wuce tsarin ɗan adam, fasahar ya sha ƙarfin fasahar ɗan adam. Ya ce kai, wannan na musamman ne. Allah da ikon shi da ya dawo sai ya kasa wucewa, sai ya zauna a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gama karatu. Ya juyo ya gan shi, ya mishi gaisuwan su irin na jahiliya. Manzo Allah sai ya amsa mishi da gaisuwar da ya dace. Sai ya ce waye kai? Sai ya ce ni ne Tufail bin Amr Dusi, shata na kabilan Dusi. Ya ce kai wane ne? Ya ce ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon da Allah ya aiko shi. Ya ce da me ka zo? Sai ya karanta mishi qul ta'alu atlu ma harama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Ya karanta mishi wannan jeren giyan ayin zuwa ƙarshe. Ya ce tabbas wa'annan abibanai ne wanda duk wanda ya ji ya riƙe su yi aiki da su ba zai lalace ba, zai zama mutumin kirki. Ya ce ba ni musulmi ka zo? Ya ce da addinin musulunci. Ga yamu ya laƙana mai kalmar shahada, nan take ya karɓa. Ya sanar da shi ƙananan, ya sanar da shi wasu gajejjeru kai zance na surori, ya haddace su nan take. Allah madaukakin sarki ya mishi daɗifi ya gangara garinsu. Daga cikin waɗanda suka musulunta ƙarshen har akwai Abi Huraira. Da ya tashi hijira ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi a garin Madina, sai da ya tashi da gidaje guda 70. Tufail bin Amr Dusi, wanda Abi Huraira yana cikin su. Kaga kuma yadda Abi Huraira ya zama. Allah ya sa mu dace. Saboda haka barahin nan wala yake cewa albayyana su ne waɗancan ayoyin hujjojin bayyanannu wanda suke ƙarara, wanda suka ƙunshi shari'o'i, tsare-tsaren abin da shafi addini da rayuwa, wanda duk wanda tsaya a ciki zai ga akwai hankali, akwai natsuwa, kuma wannan shine hankali. Wata mata arniya ce a nan Tudun Wada aka yi, ba ita Tudun Wada ba ne, ta zo shagon wata ce, an gane, ta koyi ɗinki. To ita musulma ce, ita kuma wancan arniya. Sai ta ga lokacin sallah sai ta alola, ta sa hijabi, sai ta gaje ta je ta tsaya ta yi sallah. Sai ta ga aito wannan sunan shi ibada, to ya fi kama da hankali akan su abin da suke na tafi amma a coci suna tsalle suna buga ganga. Nan da nan sai debating ta koma asali, ba a cewa converting ko yan science na cewa conversion. Ga malamin mu can, shine mutum ya fita daga origin ɗin shi ya koma wani origin daban ko, shine converting. Amma debating ne dama asalin shi kullum mauludin yuladu alal fitra ne. To sai ta zama kirista, to yanzu nan ta dawo gida kenan, sai ta debating, sai ta dawo gida. Aka dinga murzu da ita tsakanin ta iyaye da iyayenta da yan uwanta. Ta ce ita a kashe ta arme, wallahi ba za ta bar addinin da yake ko hankali zai karɓe shi ba ta je tana wani tsalle-tsalle da tafi da waƙa ba. Saboda haka shi duk shari'ar musulunci idan ka kalle shi da kyau, to zaka ga akwai natsuwa, akwai hankali a ciki. Kuma duk wanda ya zama musulmi mai bautan Allah zaka ga shi natsatse ne, kamalalle. In ga mutum ya zama masa masa kuma addini yake, to kai ba na manzon Allah ya kama. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin. Wasu ka ce albayyinat su ne mu'jiza wanda Allah madaukakin sarki ya ba manzanni, ya ba manzanninsa, kamar an ba manzan Allah mu'jizar Qur'ani ko ya gaje da su da sauran mu'jizozi, da Annabi Musa an ba shi sanda da sauransu da duk sauran annabawa dai Allah madaukakin sarki ya ba su. Wasu malamai suka ce albayyana shine ikhlasul lahi ta'ala bil ibada, shine ta Allah madaukakin sarki da bauta, shine albayyana. A Ubangiji ta'ala ce wa anzalna ma'ahumul kitab, muka saukar da littafi, muka saukar musu tare da su, muka saukar musu da mene? Littafai, wadda wannan zai zama manual da store, tsarin addini da rayuwa na al'ummarsu, su riƙe su gudanar da addinin su rayuwa kamar yadda aka ba mu alkur'ani. Hikimar ba mu alkur'ani dan ya zama tsarin rayuwar mu. An gane, ya allazina amanu aqimu Allah wa aqimu rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Ba qur'ani mai kwalliya da shi ba, makaranta ne mai aiki da shi. Saboda haka dukkan wani hukunci na shari'a da ta tafurza da zai same mu, in ya zo to mu koma alkur'ani zai warware. Yasa duk rigima na aqida, rigima na ko menene, idan ana so a warware sai a ɗauki qur'ani ya zama me? Ya zama shine marji. Ka ce kaza haramun ne, ka ce kaza shirka ne, ka ce kaza ba kyau, me dalilin ka? Saboda Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, shikenan. Kai da ka ce kaza ba kyau, da ka ce kaza ba kaza ba, me dalilin ka? In ya kasa kawo saboda Allah ya ce kaza, shikenan, kaga baka da dalili. Dan akwai wanda zai soke ka akan aqidar ka bai da dalili. Ko mu koma baya maganar istiwa, daidaito.
Aqidar Ahlus sunna sun yadda Ubangiji Allah yana fauka arshi, Ar-Rahman ala al-arshi istawa, ko summa stawa ala al-arshi, amintum man fis sama, ko ilaihi yus'adu al-kalimu at-tayyib. Ayoyi ga sunan sama da dari a cikin Alqur'ani. Sai su ce ayo ku aqidan ku kun ba Allah ko to shi sai ce yana ko ina. To kai mun sallamna jadala kun mun mashi wuri ne, kai mashi wuri nawa ba iya misali. To mun mashi wurin ne, a'a, shi ya ce yana can, kai kuma da kace yana ko ina baka da dalili. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, mai iya ilmiya ne ba mai iya zatiya ba, malaman tafsiri haka suka faɗa. Ba ka da wani wanda duniya ta sallama mishi malami da zai fassara irin fassara, saboda haka ba za mu karɓa naka ba, sai mu koma waɗancan su suka fi kusa da ne shekarun lokacin annabtaka, su suka fi kusa da ilimin, su za su yi mana bayani. Wannan shine ka'ida din. Shi yasa kullum muke cewa dama aqidan Ahlus sunna wal jama'a kitabu sunna ne ala fahmi salaf, Alqur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. Dan in ka kauce ma fahimtar magabata akan kowace aya da kowane hadisi, sunanka halakakke. Me yasa? Wa man yushaqiqil rasula ko min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kaji sai ya ce mi nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kaga halakan kenan, wa sa'at masira. Shi yasa babu yadda zaka fahimci addinin ka, Qur'ani da hadisi, kai a karan kanka ka tsallake fahimtar waɗancan magabatan. To da zaran ka yaka, to mutum halaka ya shiga. Allah ya tsare mu. Ubangiji ta'ala ya ci gaba cewa mizan da kuma ma'auni, li yakuma nasu bil qisti, dan mutane su tsayi da adalci, kenan su tsayu da bautan Allah madaukakin sarki shi kadai. Wa ya kifa inda amrihi din wani ayi, kamar yadda mai halar ce awwal ma yajibu al mukallaf tasihu imani. To tattara wannan da su fito da wannan sifa shine tsayuwa da adalci, a samu istiqama, itidal fi awamir Allah min ghairi ifratin wala tafrit, a samu ikhlasi wurin bautan Allah madaukakin sarki, a bauta masa shi kadai kadai masa shirka, kamar yadda ayoyi burjik a cikin Alkur'ani suke dilala. To wannan yana daga cikin abin da ke nuni akan cewa tabbas tauhidi shine abin da yake kome muhimmanci, kuma shirka abu ne wanda yake kome muni, wanda kuma manufa da halitta, kamar da Ibn Qayyim ya koro wannan zance, shine a tsayo a bauta ma Allah shi kadai, a samu abin da ake ce ma alqis da adalci. Shahidallahu annahu la ilaha illallah, zamu ji wal malaikatu ulil ilmi qa'iman bil qist, ko la ilaha illa huwa al aziz al Hakim. Haka ne ko? To za mu tsaya anan saboda lokaci, na san ya ja. Insha Allah Ubangiji ta'ala ya mana gamo da katar ya samu dace. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji ta'ala ne da ku ya mana tarayya cikin lada. Kuskuren da muka yi, Allah, kuskuren da nayi, Allah ya nuna mun kuskure ne ba mu kan gyara ba. In kuma ya zauna a cikin zukatan ku, Ubangiji ta'ala ya goge mana shi. Wa ma zalika alaihi bi aziz. Ba a gama zancen Ibn al-Qayyim ba, za mu ci gaba sati mai zuwa insha Allah. Wallahu ta'ala wa ala ala wa ala. Allah ya taimaki sarki.